Danna subscribing kuma ka danna ƙararrawar da ke hannunka na dama domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da zaɓin Sardauna Multimedia a matsayin channel ɗin da za ka dinga kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masoya masu bibiye da shirye-shiryenmu da muke ɗorawa a wannan kafa da ke a online YouTube channel, wato Sardauna Multimedia TV. Muna godiya matuƙar gaske kamar yadda kuke ba mu haɗin kai kuna kallon shirye-shiryenmu. Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon alfarma ga duk wanda bai yi subscribing ba, to ya tsaya danna subscribe, sannan ya taɓa wannan ƙararrawa, domin ita ce za ta sanar da shi dukkanin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai. A yau bidiyon mu shine za mu gwada muku yanda za ku iya yin love voicing, musamman ga matasanmu na wannan lokaci wayanda za ka ga sun cika damuwa da status a WhatsApp kenan. To kuna ganin ana yawan irin ɗan bidiyon nan da ake na love voicing, ana ɗora a status mai burgewa da ban sha'awa ga masoya da sauransu. To yau za mu gwada muku yadda za ku iya yin love voicing a wayoyinku na Android ba tare da kun je studio ba, ba tare da kwamfuta a studio ba da makamantansu. A wayoyinku kawai na Android ko iPhone dukkaninsu za mu gwada muku insha Allahu Rabbi a cikin wannan bidiyo takaitacce. Sannan a bidiyon mu na gaba wanda za mu ƙara saki shi kuma, za mu nuna muku yadda za ku haɗa audio ɗin da kun yi tare da bidiyo, tare da translation, wanda yake kuna faɗi shi kuma yana rubuta abin da yana rubuta a rubuce, yana nuna abin da kun yi. To kamar yanzu dai kuna gani, kamar yanzu kuna gani ga wani, kamar yanzu kuna gani ga wani application nan, ga nan kun gani, WordPad. To yanzu sai ku zo ku buɗe shi. Bayan kun shiga cikin wannan application mai suna WordPad Audio Editor, to kun gani yanzu ya buɗe mana ko? Masha Allah. To yanzu abin da za ku yi a nan shine, kamar yanzu da kuke gani, kun gani ga symbol nan na recording, ga nan na yi circling ɗin shi, kun gan shi ko? To shi za ku taɓa, sai ku taɓa shi.
Zahiri da ɓuya in ka so na ganka. Dan Allah muradi ka cire mini hijabi, ka bawa zuciyata ƙarfi a ya habibi. Idan na tuno kadarin ku na daina jazbi, wannan ayyukan duka aina ku ne murabbi.
Yawwa, to kun gani, kun gani ko? Na yi recording ɗin wannan, na yi recording ɗin wannan, kun gani? Sai ku danna wannan farin da ne circling. Idan kun ka danna shi, yawwa, to yanzu record ɗinku ya kammala. Yawwa, sai ku danna wannan, ga nan back, ku danna shi. Yawwa, to kun gani ga daga inda kun ka faro recording ɗin nan. Yanzu sai ku goge wannan tunda za ku gani. Yawwa. Yawwa, yanzu bara ku gani, na goge daga inda sound ɗin na ya fito. Yawwa, to yanzu bari ku gani. Yawwa, kun gani ko? Kun gani ko?
Bani ji bani gani, dan ki zan iya bayar da rayuwata. Ƙauna dama haka take.
Masha Allah.
Wanda ya fara shi ne za ya sani. Wani sa'ilin ta kai ka kushewa.
Yawwa, yanzu kun gani, sai ku zo ku gyara shi. Yanzu daga nan sai ku jawo wannan. I hope dai kuna biye da mu. Kun gani haka, daga nan daidai inda kun ga wannan ɗan zirin, to nan ne iska ne a wurin, tunda ba ku yi magana ba wurin. Kun gani, ga nan silence. Bari in ɗan taɓa muku ku gani. Kun gani, ga nan silence. Yawwa, to sai ku shiga, ga nan na sama zai ba ku, ga nan silence current selection. Yawwa, sai ku taɓa shi. Kun gani, ga nan wurin yayi wannan iskan ya fita. Sai ku zo nan gaba ma, daidai nan, daidai nan, kun gani, daidai nan shi ma, daidai nan shi ma, sai ku sanya haka nan, sai ku sanya. Kun gani, shi ma iskan ya fita. Hakan dai za ku yi gaba ɗaya duk, sai ku yawwa. To kun gani ko ya kammala. To yanzu abin da za ku yi a nan shine sai ku dawo nan. Kun gani, ga amplify, inda za ku iya ƙara volume ɗin abin kaɗin gaba ɗaya. Sai ku ƙaro volume daga nan, sai ku yi applying idan kuna son ku ƙara mai. Ni ba na son in ƙara mai abin nan volume. Ga normalizing. Wannan normalizing amfaninsa shine ya zamanto abun gaɗin zai je level simple, ba inda yake wani, ba inda yake wani. Bar ku gani yanzu. Yawa, kun ga abun ya ƙara girma, ya ƙara hawa sama. To sai compressor. Ga compressor shi ma za ku iya sa. Kun ga noise gate, inda duk inda iska ya shiga ciki zai iya hita in kun ka sa wannan.
Sahibata, sanki nake.
In ba ni son shi kuma sai in sa smooth.
Zuciyata ƙaunar ki take.
Yawa, to kun ga na sa wannan smooth, sai in yi apply. Kuna dai biye da mu ko? Kuma Allah ya sa kuna fahimtuwa da wasu abubuwa daban-daban a ciki. Sai ku zo kuma nan, ga equalizer, wanda zaka ji murya ta yi yawa. To yanzu bari ku gani, bari ya gama abun in yi apply ɗin shi. Yawa, kun gani?
Sahibata, sanki nake.
Na'am, kun gani ko?
Zuciyata ƙaunar ki take.
Kun ji muryar ta canza.
Ba ni ji, ba ni gani, dan ki zan iya bayar da rayuwata.
Kuna ji ko?
Dama haka take.
Kun ji ko?
Wanda ya fara shi ne za ya sani.
Kun ji ko?
Wani sa'ilin ta kai ka kushewa.
Masha Allah. Sai kuma yanzu ku zo nan, ga nan da effect. Kun gani, effect, ga nan effect. Sai ku shiga effect, zai kawo. Yawa, to kun gani, ga echoing. Yau echoing ɗin nan ne shi kuma, kun san amfaninsa? Za ku ji amfaninsa. Yawa, to kun ji amfaninsa? Kun ji ko?
Zuciyata ƙaunar ki take.
Yawwa.
Ba ni ji, ba ni gani, dan ki zan iya bayar da rayuwata.
Kun ji ko?
Ƙauna dama haka take. Wanda ya fara shi ne za ya sani. Wani sa'ilin ta kai ka kushewa. Sahiba.
Yawwa, to yanzu kun gani komai ya riga ya kammalu. Idan kuna son ku yi ƙari, akwai abubuwa da dama da nan wanda za ku yi effecting ɗin shi ya yi hakan gama gyaruwa, ya yi haka daɗi, ya yi haka komai. Saboda haka yanzu tunda mun riga mun gama, ni na haka ne so in bar shi saboda ban son bidiyon ya tsawo sosai. Sai in zo in yi saving. Kuna gani, saving as, save as, edit folder. Sai ka rubuta sunan kake so nan haka, sai in sa love voice, love voice. Kun gani, love voice. Sai in taɓa nan, kun gani, sai MP3. Ina son da yake ya expire, abun ya ɗan soma expire, sai na updating ɗin shi. To kun gani, sai in zo, kun gani, ga akwai mono, akwai stereo. To sai in sa stereo ɗin. Stereo za ku sa, sai ku zaɓi folder da kuke so a cikin wayar ku wacce za ku yi saving ɗin shi, sai ku yi saving, sai ku zo sai ku yi saving haka. Shikenan ne.
To wannan ne kun gama kenan ya. Wannan shi ne takaitaccen yadda za ku iya yin love voicing ko waƙa a cikin wayan ku na Android. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu gwada muku yadda za ku iya haɗa status, love status, wanda za ku iya rinƙa ɗorawa akan abun nan, kuma za ku iya karatun Alƙur'ani duk a cikin wannan ne insha Allahu rabbi. Mun gode sosai da wannan ba mu haɗin kai da kuka kuna kallon bidiyon mu, sannan ku yi subscribing da mu.